Na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To, a cikin shirin za ku ji shugaba Joe Biden ya kai ziyara Florida domin ganin barnar da guguwar Milton da Helene suka haddasa. Isra'ila ta ce tankokin yaƙin ta sun yi taho mu gama da jami'an lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a kudancin Lebanon. Shin ko waɗanne mutane ne kuma suke cikin haɗarin kamuwa da cutar shanyewar ɓarin jiki?
Wato za ta iya shafar da manya da yara da samari da tsofaffi, ya danganta da abin da ya haifar. Yanzu kin ga misali ciwon sikila ma zai iya haifarwa ga yara da kuma su kaman su polio ɗin da na faɗa.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To, bari mu fara da labaran duniya. Shugaba Joe Biden na Amurka ya kai ziyara Florida domin ganin barnar da mahaukaciyar guguwar Milton da Helene suka haddasa. Ya ce za a yi kai tallafin sama da dala miliyan 500 domin gyara wutar lantarki da ababen more rayuwa da guguwar ta lalata.
The president was given an aerial tour of the devastation, the only way to really see the scale.
Wakilin BBC ya ce an yi amfani da na'ura domin nuna wa shugaban wuraren da guguwar ta yi barna, ya kuma kai ziyara yankin da mazauna yankin domin jajanta musu da kuma 'yan kasuwa. Sama da gidaje da wuraren kasuwanci da makarantu miliyan 3 ne suke zaune babu wutar lantarki. Sannan kuma mutane 250,000 guguwar Milton da Helene ɗin suka haddasa, wato suka hallaka a kudancin Amurka. Isra'ila ta ce tankokin yaƙin ta sun yi taho mu gama da jami'an wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a kudancin Lebanon, bayan jami'an sun zargi sojin Isra'ila da lalata babbar ƙofar shiga wurinsu da jefa musu gurneti mai sa hawaye. Sai dai kuma sanarwar da sojin Isra'ila suka fitar ta ce abokan gaba ne suka kawo musu hari a lokacin da suke ƙoƙarin sauke sojojinsu da suka jikkata kuma sun yi nisa da sansaninsu.
We've heard strong condemnation from UNIFIL, from the UN. Fierce fighting has been
Wakilar BBC ta ce mun ji yadda aka yi Allah wadai, wato aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniyar suka yi Allah wadai da harin da aka kai musu, kuma ana ci gaba da gwabza faɗa tsakanin sojin Isra'ila da Hezbollah. A ɓangare guda kuma harin jirgi maras matuƙi ya hallaka gwamman mutane a arewacin Lebanon. Amurka ta ce za ta tura na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami da ke cin dogon zango zuwa Isra'ila tare da tawagar sojin ƙasar da za su yi aikin ba da kariya kan hare-haren Iran.
The Pentagon says the deployment of a defense system designed to shoot down ballistic missiles.
Ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta ce matakin wani ɓangare ne na ba da kariya ga Isra'ila kan duk hare-haren makamai masu linzami wanda za a harba mata. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da zaman jiran tsammanin Isra'ila za ta mai da martani ga Iran kan harin da ta kai ƙasar a watan jiya. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Magunguna da kayan aiki sun tasamma karewa asibitoci a arewacin zirin Gaza daidai lokacin da sojin Isra'ila ke ci gaba da kai munanan hare-haren da suke cewa na karya lagon Hamas ne. Daraktan wani asibiti a yankin Jabaliya, wurin da Isra'ilan ke kafa ƙahon zuƙa, ya shaida BBC cewa an yi musu ƙawanya, babu shiga ba fita. Alhalin magungunan da suka rage ba za su wuce na 'yan kwanaki ba, sannan kuma suna gab da rasa wutar lantarki sakamakon karewar man fetur. Ma'aikatan gaggawa su ma sun ce ana kai musu hari, lamarin da ke hana su isa wuraren da ake buƙatar taimako ko kuma neman waɗanda suka tsira da ransu a baraguzan gini. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kare matakin hare-haren da cewa na ƙoƙarin hana mayaƙan Hamas sake taruwa ne. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya zargi Koriya ta Arewa da tura 'yan ƙasar domin aiki da sojin Rasha a yankunan da ta mamaye. Zelensky dai bai yi cikakken bayani kan adadinsu ba, ya kuma kara da cewa alaƙar da aka ƙara kullawa tsakanin Arewa da Rashan ba ta komai bace face ta cinikin makamai. Ya buƙaci ƙasashen yammacin duniya su ɗauki tsauraran mataki domin taimakawa Ukraine a halin da ƙasar take ciki. Mr. Zelensky dai ya jima yana roƙon ƙasashe, wato aminan Ukraine, su ba su ƙarin makamai da baiwa sojan sa damar amfani da su, sai dai kuma lamarin har yanzu ana ɗare-ɗare kan shi. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma yanzu Yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon, na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa, wadda ba baƙuwa ba ce a wannan shirin. Aisha, barka da zuwa.
Yauwa, barka ka dai Haruna, barka ka dai kuma jama'a.
To Aisha, ba da ɓata lokaci ba, ina ganin bari mu fara duba wannan labari na wata mata da 'ya'yanta uku wadda 'ya'yan suka yi sanadin aka ɗaure ta a gidan yari.
To. To fa, a wanne ƙasa?
Ko kuma za a yanke mata hukuncin ɗauri a gidan yari.
A wanne ƙasa kenan?
A ƙasar Amurka ne, a garin Houston na jihar Texas.
To.
Wato abin da ya faru, ita wannan mahaifiyar sunanta Gloria Williams. Yanzu za ta tafi gidan yari bisa zargin hannu a kisan ɗaya daga cikin 'ya'yanta.
A cikin ukun kenan.
A cikin ukun. Kuma babban mai shekaru 15 shine ya kira 'yan sanda ya gaya musu cewa suna zaune da gawar ƙaninsu a gida guda har ta zama ƙwarangwal.
Har ta ruɓe, ta gama wari, ta ruɓe.
Eh, abin da ya faru shine tun a shekara ta 2001 ne a farkan ita wannan mahaifiyar tasu.
Shekaru 3 fa kenan.
Eh, mai suna Cutler. Ana zargin shi ya bugi ɗaya daga cikin yaranta mai shekara 8. To kuma sai yaron ya mutu.
Duka ne ya kansa kenan.
Eh, dukan ya doke shi a kai kuma abin ya yi sanadin mutuwarsa.
Ba a yi, ba su sanar ba, ba fitar da yaron an kai shi asibitin ko an binne shi ba.
Ba su sanar ba, ba kuma kila ganin ya mutu sun san irin jangon ɗin da abun zai jawo.
Da yau shi yasa suka yi
Eh, sai ita uwar bata kai rahoton faruwar al'amarin ba.
Ta shiru.
Kuma sai suka tashi daga wannan gidan suka koma wani gida na daban, sai suka bar yaran su uku.
Da gawar.
Sauran yaran biyu da gawar a wani ɗaki ajiye.
Da gawar. Inna lillahi, wato ita da farkan nata dai suka bar gidan, suka bar 'ya'yan.
Eh, eh, amma kuma duk da haka ta ci gaba da turo kayan abinci da na cefane, tana biyan kuɗin wuta da komai na wannan gidan.
Gaskiya. Dan yaran su gaba da zama, amma dai ga abin da yake tare da su a gidan.
Amma dai sun fita. Mm. To ana nan daga cikin ɗan babban yana da shekaru 15. To shi da ya ga an bar su tsawon watanni tare da gawar ƙaninsu a cikin gida, kuma kamar shi ita uwar tasu da farkanta kamar sun sun bar su, sun watsar da su, sun koma wani guri.
Tare da gawa. Ba su a gidansu.
To shine sai ya buga ma 'yan sanda. Da 'yan sanda suka zo, eh, sai suka zo suka tarar da gida a barkace.
Waya. Wari.
Gawar ma har ta gama warin ta koma ƙwarangwal.
Ta bushe, ta koma ƙarangwal.
Eh, eh.
Inna lillahi.
To shine suka tarar da gidan dai gashi nan cikin wani mummunan yanayi, kamar da shi kamar za a iya cewa DPO na county ta Harris inda wannan lamarin ya faru yake sanar da 'yan jarida shine sun zo sun tarar da a gidan cikin wani mummunan yanayi.
Yanayi.
Sun ga akwai kamar carpet haka, dardumar ƙasa ɗin nan ta cike da ƙasa cinjin, ba a sharewa kenan.
Yara ne.
Sannan ba gado ba kujeri gaba ɗaya a cikin gidan.
Haka suka yi rayuwa.
Eh, babu bargo. Su dai ba su ga bargo ba, ya ce kuma ga kyankyaso da kuma ƙuda a ko'ina.
Inna lillahi.
Suna cewa wannan gidan ma bai cancanta a ce ɗan adam yana zama a ciki ba.
Ya zauna ba. Allahu akbar. Haka suka yi rayuwa yaran na cikin wannan
Haka suka yi rayuwa sai lokacin da shi wannan babban ya kira ya gaya musu cewa suna nan gidansu tsawon watanni zaune da gawar ɗan uwansu, kuma a cikin ɗaki na gaba ga ɗakin da suke kwana nan ne kuma gawar take.
babban. 'Yan sanda aka fitar da su daga cikin wannan yanayi. Kai, wannan abin ba daɗi a ce gaskiya ba daɗi.
Mm. To shine aka ɗauki sauran yaran aka kai su asibiti domin a duba lafiyarsu, kuma dukansu suna da
Duba lafiyarsu. Dole.
kuma akwai alamun an dai daddake su haka, alamun duka. A yanzu dai masu shigar da ƙara sun zargi ita matar mai suna Gloria Williams da ƙoƙarin ɓoye mutuwar ɗanta.
Mahaifiyar yaron.
Da kuma wulaƙanta 'ya'yanta.
Da kuma wulaƙanta 'ya'yanta.
Gaskiya.
Don haka yanzu za a yanke mata hukunci ranar 11 ga watan Nuwamba mai zuwa, wato watan gobe kenan.
Za a yanke mata hukunci.
Eh, shi farkan nata Brian Cutler dama tun a watan April an yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai saboda samun shi da hannu na dukan wannan yaron a ka har ya mutu.
To labarin da nake tafa da shi shi ma dai a Amurkan ne.
Na'am.
Amma a garin Minneapolis kuma jihar Minnesota ɗin.
Haka.
So abin da ya faru shi ma nan batun yaro ne, can yara nan kuma yaro ne.
Na'am.
Wato wani yaro ne ɗan shekara 10 'yan sanda suka kama shi. Ka ce yana me?
Me yake?
Wai yana tuƙa motar da ya sato.
To, ɗan shekara 10 ya sato mota.
Ɗan shekara 10. Shi wannan yaron ya yi ƙaurin suna a satar motoci.
To.
Haka yake, gashi da shekararsa 10. To lokacin da ya je saci wannan mota, wannan ba shine karon farko ko na biyu ko na uku da ya yi irin haka ba. Karo ne na wajen nawa.
To.
To da ya saci wannan mota sai kan wasu yara a filin wasa a wata makaranta suna wasa irin ƙwallo ɗin nan sai kansu.
Mm. Eh, eh. To.
To wannan shine dalilin da yasa aka kama shi. Malaman makarantar suna irin daga gefe suna kallon yara na wasa da suka ga irin mota ta taho babu ba control haka, bai hau kansu ba, bai bata cutar da kowa ba dai, amma dai Allah ya kiyaye, sai suka janye yaran da suke wasan, ya je daki wani wuri mota kuma ta tsaya.
Eh, eh. Ya afka amma dai bai hau kansu ba. Eh, eh. Mm. Eh, eh. Haka, haka, eh, irin ta tsaya, eh.
To a nan ne suka kira 'yan sanda, sai aka zo sai aka kama wannan yaro. Bayan nan ma sai aka gano cewa ba wannan ne karon farko da ya saci mota ba.
Mm. To.
Wannan ba karon ɗaya ba, karon na ba karon na shekara 10.
Yaro ɗan shekara 10. Mm.
Kaga yanzu wannan mota ƙirar Honda Hyundai.
Eh.
Ita da ya je sato ta, gata nan mota mai kyau da ita, gata nan kalar baka.
Ke ji.
Kaga ga inda yaran suke yin wasa nan, ga inda ya tafi can ya je ya tsaya.
Eh.
To abin aka ce abin ne da duk da irin tarihin sata na motoci da wannan yaron yake
Mm, mm, eh, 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 yana da yana da record kenan, yana da tarihi na haka, eh.
yana tarihi na yin satar motoci haka. To amma mutane suna ganin cewa bai kamata a ce wai irin an kamar yanke mishi hukunci a ɗaure shi a gidan yari ba saboda ai kankantar shekarun shekara 10 ko sha bai kai ba, a 10 yake.
Yana da ƙananan shekaru, eh, eh, eh. Eh, amma akwai ai gidan kangararrun yara.
Ina to sai daga sai dai ko su kai shi can.
Gidan kangararrun yara inda ake kai mutane.
To irin wannan yaron. To abin da aka tuntuɓi shi mahaifiyar wannan yaro a kamar irin wannan halayya ta yaro saboda ya kankanta, sai ta ce ita gaskiya bata san yana zuwa yana satan motoci ba.
Mm. Eh. To.
Ita abin da mahaifiyar wannan yaro ta ke faɗa kenan. To yanzu haka dai yana can a tsare a wurin 'yan sanda.
To Aisha, nan kuma wani labari ne na wata mata mai shekaru 70 a Birtaniya, a yankin Lincolnshire kenan, na Ingila kenan.
A ina kenan? To, to. Mm. Mm.
Ita wannan matar ta rubuta wasiƙa ta neman aiki tun shekaru 48 da suka wuce.
Tun tana shekara bata fi 20 da wani abu ba.
Eh.
Tun da saba'in take da wani abu.
Ƙwarai da daidai 70 take yanzu. Tun shekara tana da shekara kila 22 nake nufi.
Da biyu ta rubuta wannan wasiƙar neman aikin.
Eh, ta rubuta wasiƙar neman aiki amma ba ta samu amsar ba inda wasiƙar take ba sai kwanan nan bayan shekara 48.
Una ta yi ta wuce shekarun yin aikin ma ya 70.
Ƙwarai da gaske. To ita wannan matar mai suna Tizzy Hudson ta rubuta wato takardar neman aiki, application kenan, tana neman aikin mai zama mai tuƙa babur.
Eh. Mm. Allah sarki a lokacin.
Eh, eh, irin kamar tuƙa babur na nuna gwaninta ɗin nan haka.
Mm. Ok, eh, shi ne abin da ta nema.
Waɗanda ke shiga kila gaban jerin gwanon motocin manya haka.
Mota, motocin manya. Eh, eh, mm.
Mm. To shine ta aika tana neman wannan ainihin aikin.
Aikin.
To amma kuma domin shine aikin da take sha'awa a rayuwarta.
A ranta, Allah sarki.
To amma sai ta ji shiru.
A lokacin da ƙuruciya.
Eh, to da ta ji shiru har ta je ta nemi irin wannan aikin a wasu kamfanoni kuma ta samu har ta yi aiki a kamfani huɗu a rayuwarta.
Mm. Ta samu. Allah sarki, wancan na farko da ta nema bata samu amsa ba.
Eh, ba ta samu ba.
Eh.
Ashe abin da ya faru, wasiƙar da ta tura a gidan waya sai ta faɗa bayan kabad.
Mm. Mm.
To har sai bayan shekara 48.
Wannan tsawon shekarun. Kila an je ɗaga shi ne ko za a canza ko za a wani gyara sai aka gano.
Abin da ya faru kenan sai aka gane ta.
Subhanallah.
To shine sai gidan wayar da ake kira Staines Post Office sai ya sake maido mata wannan wasiƙa.
Mm. Allah sarki.
Ya rubuta cewa ga wannan wasiƙar taka ba ta samu isa inda aka tura ta ba, ta faɗa ne a bayan durowa, bayan kamar kabad haka, kuma yanzu Sai bayan kusan shekaru 50, kusan shekaru 50 suka ce muka gano ta.
Mm. 40. Mm.
Don haka ga ta nan mun maida miki.
To ai ba ta da amfani.
Ƙwarai da gaske, kin ganta nan tsaye, ga ta nan riƙe da wasiƙar, eh.
Allah tana dariya da wasiƙar ta ta Allah ta tsufa yanzu kai ina za ta iya wani tuƙi ma.
Ƙwarai da gaske. To shine ta ce ita ma abin da take mamaki shine yadda aka yi suka gano ta.
Allah sarki. Mm. Eh to gaskiya.
Domin a cikin waɗannan shekarun ta canza gida fiye da sau 50.
Ai 50.
Ta tashi da wannan ta koma ma wannan.
Wai ta koma can da eh wai.
Na ɗaya kenan. Sannan ta ma bar ƙasar ta koma wata ƙasa da zama har sau huɗu ko zuwa biyar.
Ikon Allah.
Ya aka yi suka gano inda take?
Inda take gaskiya.
Domin a Lincolnshire take yanzu.
Mm, mm, mm.
To amma kuma a lokacin tana zaune ne a London lokacin ta rubuta wasiƙar, tana zaune ne a London, daga can ne ta rubuta wasiƙar da adireshin ta na can.
Tana Allah. Kai aka suka bibiyi shi ne suka gano ta aka maido mata wasiƙar ta.
To shine ta rasa ita ma yadda aka yi suka gano ta. Ƙwarai da gaske.
To yanzu kuma ina ga daga ƙasashen Turai bari mu tafi Afirka.
Na'am.
Babban birnin Uganda Kampala kenan.
Mm.
To abin da ke faruwa a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne sai gwamnatin ƙasar ta haramta wani biki da ake a yayin kaman binne gawa jana'iza, ka gane?
Eh. Mm. Mm.
Shi wannan bikin da ake yi shi sunan shi Disco Matanga.
To.
Wato biki ne da ake yin shi idan kamar mutum ya mutu to sai a kaman tara 'yan mata da daddare a wuri haka a riƙa maza su riƙa biyan su kuɗi suna rawa.
Mm. Mm. Eh. Eh.
To wani kuɗin da ake biya da shi ake tarawa ake yin kaman jana'izan mamaci.
Eh. Ake samun kuɗin tattara kuɗin jana'iza.
Kuɗin tattara wanda za a yi jana'iza, ka san sun suka tashi jana'iza suna shagali ake sosai biki.
To. Eh. Mm. To shine sai a haɗa wani biki na dafsar rawa.
Biki yau wato da dabsar rawa mata kuma 'yan mata ne ke yi.
A eh, 'yan mata ke sai maza su zo suna biya suna kallon 'yan mata na rawa.
To suna eh suna kama suna ta raye-raye ana musu liƙi ana ka gane wannan liƙi wannan kuɗin da ake tattarawa to shine ake so ake wannan bikin binne wannan gawa.
Eh. To wannan kuɗin in an tara ake hidimomin jana'iza kenan da binne gawa.
Hidimomi binne gawa. To an jima ana wannan biki, to shine a yanzu mahukuntan ƙasar suka fuskanci cewa shi wannan bikin yana janyo kamar cin zarafin su wa'annan 'yan mata da suke wannan rawa.
Haka, ƙwarai da gaske.
Saboda zaka ga tunda da daddare ake yin shi kaga za a je a yi wani makasan dai shedan in ya gifta yauwa to komai na iya faruwa.
Mm, mm. Ƙwarai, ƙwarai da gaske. A duk wanda ya biya, eh, to ai duk wanda aka ce ka zo ka biya kuɗi ka kalli 'yan mata na rawa, eh, kana ganin cewa ai 'yan matan ko baya ga rawar ma za ka iya neman su, eh.
Na rawa komai zai iya faruwa. Za su sake neman su yau to duk irin abin da yake janyowa kenan har a cikin irin wannan akwai lokacin da aka bayan an watse daga bikin aka bi wata yarinya irin aka mata fyaɗe, gungun fyaɗe, su gungun maza suka mata fyaɗe irin wannan matan da suka yi rawa.
Mm, mm. Mm. Mm, eh, ka ga, haka, haka.
To duk irin waɗannan abubuwa na cin zarafin ne shi da ya janyo hankalin mahukunta kuma irin ƙungiyoyin kare haƙƙin cin zarafin mata a ƙasar su suka riƙa kiraye-kirayen da ya kamata a dakatar da wannan al'ada don al'ada ce.
Haka, eh. Mm, al'ada ce ƙwarai da gaske.
Suka ce to da ya kamata a dakatar da wannan al'ada gaskiya a daina yin ta kwata-kwata, dole a dakatar da wannan al'ada saboda yana janyo yara suna shiga karuwanci da su fyaɗe da dai sauransu. Sun ce idan mutum ya mutu a nemi da za a samu kuɗi ba sai ta wannan al'ada ta disco matanga.
Gaskiya kam, disco matanga yanzu dai gwamnati ta ce ba batun disco matanga.
Yanzu an hana disco matanga a Uganda.
To sai mu ce Allah ya kyauta.
To ka ji dai.
To Aisha, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarmar wannan shirin na wannan makon. A madadin ki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, sai kuma filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. To za mu fara shirin ne da tambayar da Mu'azu Kabiru daga kasuwar Alaba da ke jihar Legas ya aiko mana, wanda ya ce yana son masana su yi masa bayani akan wane ne ke ɗaukar nauyin Majalisar Ɗinkin Duniya. To domin amsa wannan tambayar taka, na zanta da Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a Sudan, kuma mai sharhi akan harkokin diplomasiya.
To, ana samun kuɗaɗe ta waje biyu. Su wayannan members na wannan ƙungiyar, akwai abin da ake kira assessed contribution, wato kowace ƙasa bisa ga dukiyar da Allah ya bata za a ce ga abin da ku za ku biya. Sai kasance Amerika ita ce take biyan kuɗi mafi tsoka a wannan ƙungiyar. Sai kuma wayanda su Allah ya albarkace su da dukiya mai yawa za su iya cewa wannan ƙungiya na Majalisar Ɗinkin Duniya mun ba ku abu kaza. Ana duba ƙarfin ƙasa, arzikin ƙasa ne. Ba za a zo a ce wata ƙasa wanda ba An san ba ta da sukuni biyan wannan kuɗin, a ce ta biya.
To tambaya ta gaba ita ce wadda mai sauraronmu daga birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar, wato Muntari Basiru ya aiko muna, wanda ya ce yana son a bashi tarihin tsohon shugaban ƙasar Nijar, wanda kuma shine shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar farar hula na farko, wato Alhaji Diori Hamani. To domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Abdu Halilu ya tattauna da Farfesa Ado Muhammad na Jami'ar Abdulmumini Jofo.
An haihi shugaban jamhuriyar Nijar na farko Alhaji Diori Hamani ranar 6 ga watan 6 na shekara ta 1916 a garin Sudure cikin Nijar. Ya yi karatun shi na firamare a cikin Nijar kafin ya tafi shahararren makarantar nan ta tsibirin Gore na tekun Atlantic wanda yake cikin yankin ruwan ƙasar Senegal ta yanzu. A nan ya fito malamin makaranta, inda ya dawo Nijar ya yi koyarwa daga 1936 har zuwa 1938. Daga bakin 1938 sai aka zaɓe shi ya tai Horanshi, inda ya koyar da Turawa da sauran mutane, ya koya musu harshen Hausa da harshen Zabarmanci har zuwa shekara ta 1945 inda ya dawo Nijar.
Kamar wace irin rawa za a ce marigayin ya taka a siyasa a matsayin shi na malamin makaranta a wancan lokaci?
Daga bakin shekara ta 1945 zuwa shekara ta 1974 ya tsunduma cikin siyasa gadan-gadan, inda suka kafa ƙungiyar siyasa ta PPNRDA, wato siyasa mai fafutuka ci gaban ƙasar Nijar. Daga 12 ga watan 5 nan shekara ya shiga gwagwarmaya ta siyasa har Nijar ta zama jamhuriya ranar 18 ga watan 12 na shekara ta 1958, kuma sai ta samu abin da aka kira incinta daga mallakar Faransa ranar 3 ga watan 8 na shekara ta 1960. Shugaba Alhaji Diori Hamani ne ya karanta sanarwa ba da wannan incin kai daga Faranshi.
Ta wace hanya ce ya zama shugaba na farko na ƙasar ta jamhuriyar Nijar?
Bayan an zaɓe shi ɗan majalisar dokoki ta Nijar, sai 'yan majalisa suka zaɓe shi shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na farko ranar 8 ga watan 11 na shekara ta 1960, kuma ya yi shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin daga wannan rana har zuwa 15 ga watan 4 na shekara ta 1974, inda sojoji na jamhuriya suka kifar da shi domin suna zargin shi da cin hanci da barin yunwa ta mamaye ƙasa da barin hori ya busar da ƙasa da rashin adalci ga 'yan ƙasa da rashin kula da makaranta.
Bayan da aka gudanar da juyin mulki ga gwamnatin marigayi Diori Hamani, a ina ne aka tsare shi har lokacin da aka sako shi?
Gidan wakahi na barikin soji na Zinder daga bakin 1974 zuwa 1980. Sa'annan suka maido ya Yamai, inda suka yi mai riƙon talala daga bakin 1980 har zuwa 1987, wato rasuwar Seyni Kountché, kafin su sake shi cikin wannan shekarar ta 1987 da Ali Saibou ya hau mulki sai ya sake shi.
Kamar ya yi rashin lafiya ne ta dogon lokaci kafin ya mutu?
Ya rasu ranar 23 ga watan 4 na shekara 1989 a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Ya tafi Morocco ne domin ya yi ma sarkin Morocco Hassan II godiya saboda kula da ya da iyalin shi yana gidan kaso da kula da ya da shi lokacin da yana gidan kaso. Don lokacin da ya to ya ce yana so ya yi abu biyu, yana so ya je ya yi ladama ga kabarin matarsa Aisa Jori wadda aka kashe da aka yi mai juyin mulki, kuma yana so ya je ya ma sarkin Morocco godiya. Ya yi wannan godiya yana arwalla sai rashin lahiya ta kama shi ya rasu.
Ta ɓangaren iyali, me za a ce game da marigayi Diori Hamani?
Alhaji Diori Hamani ya auri Aishatu Ahmadu wadda aka fi sani da Aisha Jori. Allah ya albarkace su da ‘ya'ya shidda, ciki akwai Ramatu Jori, akwai Abdullahi Jori, akwai Musa Jori wanda shi shehun malami ne na Musulunci, akwai Abdullahi Hamidu Jori, akwai Mummuni Jori, akwai Hadiza Jori wadda ma ta taɓa zama ambasada ta Nijar a Morocco.
To tambaya ta ƙarshe ta fito ne daga wurin Salihu Modibo Hamidu daga jihar Adamawa, wanda ya ce yana son a tambayar masa masana lafiya menene ke janyo shanyewar ɓarin jiki? To domin amsa wannan tambayar taka, Aisha Sharif Baffa ta tattauna da Farfesa Kamilu Musa Ƙaraye, ƙwararren likitan zuciya a Kano.
Cututtukan da suka shafi wato shanyewar ɓarin jiki suna da alaƙa da cututtuka da suka shafi nervous system da ake cewa nervous system, wato ɓangaren laka ta jikin mutum. Ita kuma laka tun daga ƙwaƙwalwa take, wacce ƙwaƙwalwa kuma a cikin ƙoƙon kai take. To takan biyo, takan tsuke ta biyo ta tsakiyar wuya ta sauko har gadon tsakiyar gadon baya cikin wannan ƙashi da ake cewa spinal cord, inda ta tsuke ɗin ta sauka. Ita kuma laka daga jikin wannan ƙwaƙwalwa ɗin da kuma daga jikin wannan spinal cord ɗin take tsiro ta rarrabu a cikin jikin mutum. To cututtukan da za su sa ɓarin jiki gaba ɗaya ya samu matsala, ko dai daga cikin ƙwaƙwalwa ɗin ko kuma wani lokaci a inda ɓangaren da ya shafi wuya, wato wuyan mutum kenan. Yawancin ɓangaren ƙwaƙwalwa ɗin an fi samu daga abin da ake cewa stroke, wato idan jijiyar da take kai jini cikin ƙwaƙwalwa ta samu matsala, ko dai ta toshe ko kuma ta fashe. So kashi biyu ne. Babban abin da ke haifar da wannan kuma shine hawan jini, musamman suka haɗu da ciwon shuga wato diabetes, musamman kuma suka haɗu da irin maiƙo na cikin jini wanda yayi yawa wanda ake cewa cholesterol, ƙiba mai yawa, rashin motsa jiki, to dukansu sukan haɗu da juna.
Ta yaya alamomin cutar take?
Dai stroke ne takan faru ta farat ɗaya ne, shi yasa ma ake ce mata stroke. Amma akwai wanda ake cewa da turanci transient ischemic attack, magabaci ne na stroke ɗin, wato yakan wani lokaci yakan zo, to kuma sai mutum ya dawo ya ji komai ya warware, ya dawo normal. Shi stroke yawanci mukan yi amfani da word stroke idan matsalar ta kai ta daɗe, ta haura awa 24, ta kai awa 24 ko ta wuce nan. Yawwa, in aka yi sa'a kuma mutum cikin 'yan awa 1, awa 2, awa 3, 4, kafin dai a kai awa 24 sai kuma mutum ya ji kuma ya warware. To wannan shi ma babban abu ne, saboda idan ba a yi wani abu akan wannan ba, to kuma ba mamaki bayan ɗan wani ƙanƙanin lokaci kuma sai babban matsalar ta dawo, wato stroke ɗin ta dawo gaba ɗaya.
Misali ita wannan cutar shanyewa ɓarin jiki ɗin, yara ne ke manya ne suke samun ta ko kuma har da irin matasa ko yara?
Wato za ta iya shafar da manya da yara da samari da tsofaffi, ya danganta da abin da ya haifar. Yanzu kin ga misali ciwon sikila ma zai iya haifarwa ga yara da kuma su kamar su polio ɗin da na faɗa. To in kuma aka tafi samari zuwa manya, wasu abubuwan daban kamar polio ɗin ko kuma rashin isasshen vitamin, musamman wanda ake cewa vitamin B12 da dai sauran wasu abubuwan wanda ba ta ɓangaren jijiya ba ne. To in kuma aka tafi ga manya, su kuma waɗannan yawanci cututtuka ne wanda sukan daɗe a jikin mutum kamar su hawan jini, su ciwon shuga ɗin.
Na ce to ita wannan cuta musamman idan mutum ya gamu da ita irin farat ɗaya da ka ce lokaci guda ta kama shi, shin za a iya warkewa?
Ita idan mutum ya samu ita wannan cuta ta farat ɗaya, to in an yi sa'a ana iya warkewa, ba kowa ne yake iya warkewa ba, kuma warkewar za ta iya zama wato mataki-mataki. Wani zai iya warkewa gaba ɗaya ya zama babu ma ɓarɓashin wata rashin lafiya tare da shi, wani kuma zai iya samun ƙarfin jikin ya ɗan ƙarfin ɓarin jikin da ya dai da baya aiki ɗin ƙarfin ya ƙaru, amma ba zai koma yanda yake da can ba. Wani kuma wato kwata-kwata ma ba za a samu wani canji ba har iya tsawon sauran rayuwarsa. So mutum ya kamata in an ce an samu irin wannan ɗin kar a ce kar a tsaya haka, a je asibiti saboda a bincike, sannan kuma a fara ba da magunguna da kuma su wannan exercise, wato physiotherapy ɗin, Da sauran dai dabaru na ƙarin lafiya.
Farfesa Kamilu Musa Ƙara yake nan, ƙwararren likitan zuciya a jihar Kano, Najeriya, a filin amsoshin takardun ku tare da Raliya Zubairu. To, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin. A gaida Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na To, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin. A gaida Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na shirya na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC. Mu kwana lafiya.